Baka ka tashi da ƙafarka, ka ɗebe komi, ka ɗebe siyasa don an gama siyasa, ka samu mai girma tsohon gwamna a Ahmad Sani Yariman Bakura, ka kai mashi shawara, ka tambaye shi mi a fahimta shi, wace shawara yake gani ya za a magance matsalar nan. In ka bar wurin shi, ka koma wurin mai girma gwamna Mamuda Aliyu Shinkafi, ka tambaye shi shawara da irin tashi basira. Manyan mutane ne, sun hau kujerar ga kahinka, dole akwai ilimin da gare su wanda kai baka da shi. Idan ka bar wurin shi, ka je wurin mai girma gwamna Dr. Abdulaziz Yari, ka tambaye shi shawara da irin fahimtar shi da kuma shawarar da zai bayar. Idan ka bar gurin shi, sai ka dawo wurin mai girma tsohon gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun, shi ma ka tambayi shawara shi, ka ɗebe komi har in akwai shugaban tsakaninka da shi. Idan ka yi wannan ka ƙare, ka bi sojojinmu 'yan asalin jihar Zamfara da sojojinmu manya masu ci da waɗanda suka yi ritaya, ka neme su shawara da hanyoyin da za a gyara wannan matsala. Duk cikin abubuwan nan da ka fara, mai girma gwamna, babu wuri guda inda matashi yake karuwa. Na zauna da matasa waɗanda sun bi ka duniya, sun san su, kuma an yi kamfen da su, sun wahala, sun yi komi, har yanzu babu abin da sun ka samu. Amma mai girma gwamna, a ce an yi waɗannan watanni, wata 5, mutane na cikin bala'i, babu sassabci. Ba ka ganin abin da Abdulaziz Yari yake yi? Ba gwamna ba ne, bai samun kuɗi ga jihar Zamfara, lokaci zuwa lokaci ya ɗebi hatsi da abinci ya ba mutane, ya ɗebi kuɗi da abinci ya ba mutane, ya ji wancan bai da lahiya ya taimake shi, ya ji wancan babban mutumi wanda ya kare bai da arziki bai da lahiya ya ɗauki nauyin shi, ya ji cikin wannan tsari zai hidda yadda za a yi taimaki mutane, taimaki al'umma. Shi wa taimako ya zama dole, don su al'umma su sun ka yi shi, su ya biyan nema sun ka zaɓe shi. Ba mun ce ya ɗauki kuɗi ya ba su ba, amma dole ya yi tsarin da za su samu sassabci na rayuwa. Yanzu a ce gidan gwamna babu mai iya shiga gidan gwamna, a ce ba alfarma, gidan gwamnati babu mai iya shiga gidan gwamnati. Mutane duk da suke kusa, manya da ƙanana, a ce an kira gwamna bai, ai dole akwai mutanen da ya kamata ya ɗauki wayar su, don dole sai an bashi shawara. Za a ga matsala wadda za ta zo da gudu, wace hanya za a bi a ba gwamna shawara? Bai ɗauki waya ba, bai karanta text ba, ba ka ruga aka gan shi gidan gwamnati, ba ka ruga aka gan shi gidan shi. Sannan babu wani wanda za ka je ka kai masa sako gare shi. Wasu ba 'yan jihar Zamfara ba ne, wasu wa'anda jihar Zamfara, wasu daga cikinsu ba su da unhwani ga jama'a. Sannan babu yadda za a yi su sama jama'a, saboda ba su san mulki ba, ba 'yan siyasa ba ne. Kako akwai matsala. Ya kamata mai girma gwamna ya gayyato ko ya jawo wasu mutane daban waɗanda suka san administrative, suka san mulki, musamman na siyasa, ya aje kusa gare shi. Yanzu ka diba kwamishinonin da aka gare shi, in ka auna su ga baki ɗai, 'yan siyasa waɗanda sun ka san siyasa, waɗanda aka kusa da jama'a kalilan ne. Wanda ni in ka tambaye ni, waɗanda ɗaya zai iya kama, bai in kama mutum biyu uku ba haka da sauransu. Saboda komi mutum zai yi ya faɗi gaskiya, ya adalci cikinta. In ka ɗauki Wadato Ma Dawaki, ka ɗauki Abdulrahman Tumbido, ɗan siyasa ne shi ma ya saba da mutane. In ka ɗauki Ahmad Yandi, ɗan siyasa ne, yana kusa ga mutane, ya saba da mutane. Amma sauran dole ne mu hito mu haɗi abin da muke ji cikin gari, mu yi nazari ga abin da muke ji, mu hankalta mu gani shin haka ne abin da ake faɗi. To dole ne ko ba komi, tun da 'yan Gusau muke, ɗan uwanmu ne, bare akwai sanayya, akwai mutunci, sannan shugaba ne, uba ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Kallon mu, barkanmu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, wanda a wannan rana muna tare da wani babban bako A gidan wannan TV namu na Mai Biredi TV, wanda za mu so ya fara gabatar muna da kansa.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar Sayyid Gusau.
A Malam Abubakar Sayyidi.
Na'am.
Ga ka a gidan TV mu.
Na'am.
Kuma ko da ka zo na kamar kana huci.
Na'am.
Kila akwai abin da ya taba ka.
Na'am.
Ko kuma kila akwai wata magana da kaka son ka hurzan ma duniya.
Na'am.
Za mu so mu ji menene makasudin ka na zuwa wannan gidan TV namu a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na faɗa a baya, sunana Abubakar Sayyidi Gusau, kamar yadda kowa ya sani. Na zo gidan wannan TV mai albarka ne saboda isar da wasu saƙuna nawa, saboda na bi duk hanyar da zan bi in isar da wannan saƙuna, amma abin ya ci tura, wanda dole sai ta wannan hanya ce za ka iya isar da saƙonka a duk duniya. Kuma saƙon da zan isar saƙo ne zuwa ga shugabanmu mai girma gwamna, gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Wannan shine abin da ya kawo ni wurin na gidan talabijin mai albarka. Da farko, ina kira ga mai girma gwamna da ya saurari waɗannan a koke-koke ko kuma saƙo nawa da zan gabatar domin shi da kuma mukarraban shi waɗanda suke na kusa da shi, na kud da kud da sauransu. Ni a nawa tunani, a matsayina ɗan Zamfara, ɗan Gusau, haifaffen Gusau, ban yadda mai girma gwamna ya san halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki ba. Dalili na yin wannan magana, a abubuwan da ke faruwa ga al'ummarmu na jihar Zamfara, abun ba a cewa komai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da farko ina son mai girma gwamna ya yi waiwaye baya lokacin yaƙin neman zaɓen shi. Mutane sun hito sun nuna mashi ƙauna, sun kyautata zato gare shi, sun bi shi, mutanen gari sun bi shi, 'yan siyasa sun bi shi, ma'aikatan gwamnati sun bi shi, musamman ƙauyuka sun bi shi. A mai girma gwamna ya sa a ɗauko mashi rakodin na wannan yaƙin neman zaɓe da ya yi da kuma bidiyos wanda aka yi yaƙin neman zaɓe, ya don ya tuna maganganun da ya yi da kuma yadda ya yi da su waɗannan bayan Allah ko kuma da mu al'ummar jihar Zamfara. Ni shahidi ne, jama'a da dama, ma'aikata sun bi shi, sun nuna mashi soyayya. 'Yan siyasa manya da irin mu matsakaita, a waɗanda suke jam'iyyar tashi ta PDP da APC da ma ko ina ne, sun hito, wasu sun yi a fili, wasu sun yi a ɓoye, saboda kyautata zato da ƙauna da aka mashi da kuma wasu waɗanda sun kai alƙawalla da shi baki da baki kafin Allah ya bashi wannan mulki. To abin da ke bani tsoro, yake bani mamaki a yanzu, tahiya ta yi tahiya, yanzu ana kusan wata nawa da fara wannan gwamnati. Akwai abubuwan da nake son mai daraja gwamna ya hankalta da su. Shi magana da ya shigo cewa an yi ɓanna, an yi ɓanna na, an yi ɓanna na, an yi ɓanna na. Idan mutum ya zo ya gaji shugabanci, abin da zai fara yi, ruhe ɓanna da yake ganin an yi zai yi. In ya yi, daga nan sai ya ɗora inda ya ɗora ya ci gaba. Ba a hana shi gudanar da ƙudurorin shi ba, tunda ya gaya ma duniya ƙudurorin shi. Shi aiki zai yi, ba kuɗi zai ɗauka ya ba mutane ba. Amma abin da nake so mai girma gwamna ya gane, ita dimokuraɗiyya siyasa ce, gwamnati ce ta al'umma, kuma dole ne, wajibi ne a kyautata ma al'umma ta wurin taimakon su akan kowane irin al'amari. Cikin ayyukan nan da ya ce zai yi, ya buɗe ayyukan yadda matasanmu za su samu shiga, su samu abincin da za su samu. Na biyu, ya buɗe wasu hanyoyi ko wasu masana'antu waɗanda matasanmu za su samu ayyukan yi, misali kamar koyar da sana'o'in hannu da sauransu. Wanda mai girma gwamna kayi wannan alkawali, tahiya ta yi tahiya, zaune ake, al'umma suna zaune. Wani so ɗaya, billahi lazi la ilaha illallah, yake iya ci abinci ga yini, wani sai ya kwana ya tashi bai samu abin da zai ci ba. Wani yana da mata guda da 'ya'ya biyar, sai su yi su kwana ba su samu abin da sun ci ba. Babu tallafi, babu komi.
To kaga mai girma gwamna, dole in ce baka san halin da al'ummar jihar Zamfara take ciki ba. Sannan ga yadda mun ka san ka, mun ka san halinka kahin yanzu, mai tausayi da imani da taimakon jama'a, dole mu ce tabbas baka san halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki ba. Can baya ka taimaki mutane, bare yanzu da Allah ya baka mulki, zai tambaye ka akan mulkin da ya baka, zai tambaye ka akan halin al'ummar da an ka baka kiwo suke ciki. To gaskiya tsakanin da Allah wannan ba daidai bane, mai girma gwamna. Ya kamata a diba wannan matsala, a gyara, a hito a taimaki jama'a. Ba mun ce a ɗauki kuɗi a taba jama'a ba, a'a, a biɗo hanyoyin da za a samu taimako na gaggawa wurin taimako al'ummar jihar Zamfara. Mu 'yan Gusau ba mu jin daɗin yadda al'amura ke tafiya haka. Dalili da haka yasa na yi magana, na ce na bi duk hanyoyin da zan bi in gabatar da saƙo sun tutura. Na bi mutane da suke manya waɗanda suke cikin wannan gwamnatin, na koka masu, na same su har gida, wasu har na kira su ga waya, kowa ya zame. Dalili abinda suke nuhi ba hanyar da za su gaya mai girma gwamna, kuma ko sun gayi ba a yin aiki da shawararsu. Wannan abin takaici ne gare mu, mu 'yan garin Gusau, dole mu ji ciwon haka. Bayan haka, abin da nake so in tunatar da kai mai girma gwamna, kila ka sani, mun yi lokacin da mu matasa 'yan siyasa muke zagin Yariman Bakura cewa shi shi ke yin tuya, ma'ana shi gaba gaba ko kuma shi ke kitsa kada ɗan garin Gusau ya samu mulkin gwamnan jihar Zamfara. Mun soke shi, mun zage shi, babu abin da ba mu yi ba. Yau rana ce ta bayani dalla-dalla yadda za a gane abin da ake nufi. Bayan wannan mun zo mun soki mai girma gwamna Abdulaziz Yari, wanda ni ina gaba gaba wurin suka shi wurin ɗauko koguna. Wannan lokaci ina SA a cikin gwamnatin shi, cewa ba mu yadda da koguna ba, babu abin da ba mu yi ba. Abin da mu matasa mun ka yi shi yabba su Kabiru Marafa G8 dama har sun ka samu nasara ga abin da suka yi. Wannan ya zo ya wuce. Mai girma gwamna Matawalle ya zo, da ya zo ya samu mulkin nan, muka ƙara cewa Yarima ne ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, Yarima yana bin 'yan Gusau da sheri, babu abin da yake yi. To cikin yadda Allah yau dai an wayi gari mu ga mu dumu dumu 'yan Gusau ka mulkin, amma kuma mu mun hito mun fara kuka saboda muna ganin abin da ake yi ba daidai ba ne. To don haka mai girma gwamna, ina kira gare ka bisa wannan matsayi da girma da Allah ya baka na shugabancinmu. Mu mun yadda kai shugabanmu ne, mun yi imani da kai Allah ya ba, kuma mun taimaka wurin tahiyarka. Don ko ba komai ba sai mutum ya hito ya yi ba. Ka dibi jama'ar da sun ka zaɓe ka, ka dibi alƙawallan da kan masu, ka diba ma'aikata halin da suke ciki. Akwai ma'aikatan da an riƙe masu albashi, ana bincike, shi bincike gaskiya ne. To amma duk wanda ba a cimma matsala gare shi ba, a girman Allah a taimaka a ba a riƙa ba a saka mashi kuɗin shi don ya je shi ma ya rayu cikin inganci tare da iyalin shi. Akwai 'yan kwangila, misalin da zan bayar, waɗanda sun ka yi aiki ko kuma suke cikin aiki a hukumar ba da ilimi kyauta ta UBE. Wannan aiki ba gwamnatin jiha kaɗai ta tanade shi ba. Alal misali, aiki ne na haɗin gwiwa da na matching grant, wanda gwamnatin jiha za ta kawo nata kuɗi, a hukumar UBE ta ƙasa hedikwata za ta kawo nata kuɗi. Mutane sun yi aiki, shi wannan aiki ba a ba da shi sai an aje kuɗin shi ƙasa, sannan ake fara ba da aikin ga 'yan kwangila. In ka yi aiki ka kai limit ɗin da ake so ka kai, a ƙara baka kuɗi. Mutane sun yi aiki, an zo gwamnati ta zo ta rufe akawun ɗinsu, an sa kwamiti ya ta ya diba aikin nan gaskiya ne, sun yi aikin nan, har yanzu ba a sakan masu kuɗaɗensu ba. Wanda dalilin haka wani aikin da yake yi saboda ruwa da iska ya rushe, kuma gwamnati ba ƙara biyan shi za ta yi ba. Wani dalilin wannan aikin ya kwashe kuɗin aljihun shi, jarin shi, ya ƙara ya yi aikin don ya san ga kuɗi a can babu gara ba gunda ba abin da zai ci su, zai samu kuɗin shi. Dalilin haka ya kare biɗa abinci wani ya kai lokacin biyan kuɗin yara ya yi, ba a zuwa makaranta. Ina ma maganar makaranta, ana jin yunwa. Mai girma gwamna, a dibi girman Allah, a diba ma waɗanga bayan Allah 'yan uwa halin da suke ciki. Bayan wannan maganar tsaro, mai Allah ya taimake ka mai girma gwamna, ni shawarar da nake baka, kai ne shugaba ga wanga iska na yanzu, kai Allah zai tambaya akan wannan matsala ta tsaro, akan mutanen da ake kashewa, akan mutanen da ake sacewa. Mun sani kana iyakacin ƙoƙarinka, amma ni shawarar da zan baka, Ka tashi da ƙafarka, ka ɗebe komi, ka ɗebe siyasa, don an gama siyasa. Ka samu mai girma tsohon gwamna a Ahmad Sani Yariman Bakura, ka kai mashi shawara, ka tambaye shi mi a fahimtar shi, wace shawara yake gani, ya za a magance matsalar nan. In ka bar wurin shi, ka koma wurin mai girma gwamna Mamuda Aliyu Shinkafi, ka tambaye shi shawara da irin tashi basira. Manyan mutane ne, sun hau kujerar ga kahinka, dole akwai ilimin da aka gare su wanda kai baka da shi. Idan ka bar wurin shi, ka je wurin mai girma gwamna Dr. Abdulaziz Yari, ka tambaye shi shawara da irin fahimtar shi da kuma shawarar da zai bayar. Idan ka bar gurin shi, sai ka dawo wurin mai girma tsohon gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun, shi ma ka tambayi shawara shi, ka ɗebe komi har in akwai shugaban tsakaninka da shi. Idan ka yi wannan ka ƙare, ka bi sojojinmu 'yan asalin jihar Zamfara da sojojinmu manya masu ci da waɗanda suka yi ritaya, ka neme su shawara da hanyoyin da za a gyara wannan matsala. Idan ka kare kuma duk sai ka tara su. Na yi imani da Allah, idan aka ebe siyasa duk cikin wannan al'amari, Allah zai ba da nasarar maganin wannan matsala bi iznillahi ta'ala. Bayan haka, mai girma gwamna, ina ƙara kira gare ka, ka waiga baya, kada ka je nesa, ko kuma ka waiga baya ka dibi kalar mulkin da 'yan uwanka tsohin gwamnoni suka yi. Duk abin da ya farko yana da ƙarshe, kowa akwai rawar da ya taka. Yariman Bakura da ya zo, sai ya rungumi mutane, sai ya riƙa ɗauka kuɗinsu yana ba su, ya yi aiki kwatankwacin wanda zai yi. Ya yi zafa, wata hukumar da aka ce mazafa, ya yi zakare, wanda alhamdulillahi muna godiya, Allah ya saka mashi da alheri. Mai girma Mamuda Aliyu Shinkafi da ya zo, ya buɗe abubuwa da dama, mutane sun uhana, sun rage ma al'umma, gwamnati ta rage ma al'umma kaihi na talauci. Wannan lokaci babu duk waɗannan hitinu ma. Bayan ya tahi, a mai girma Abdulaziz Yari da ya zo, ya buɗe abubuwa da dama, ya taimaki mutane, ya yi aiki. Shi naka so in maka misali da mai girma Abdulaziz Yari. Idan ka cire Gusau, duk local government ɗin da ka tahi ba inda bai yi titi ba. Wallahi akwai local government da in na tahi sai dai mutanen garin su shanya shinkafa ko jakuna su zauna bisa titi. Titi ne lahiya lawai ko wace local government. Ya zo Gusau ya yi, in ka ɗiba nan wurin Barakan Lahu kaga abin da ya yi, in ka ɗiba GRA kaga abin da ya yi. Babu inda bai bi ba nan cikin garinmu na Gusau. Ya ɗauka daga Ahmadu Bello ya ratso ya tahi har ya kewayo Muslim Foundation unguwarku.
Honorable, wani zai ce wanda ya zurka wata 2 yake, wai wata 4 yake kan karagar mulki.
Na'am.
Kamanta shi da wanda shekara
Tsaya, gakka tsayar da ni. Shi wannan aiki da nake cewa Abdulaziz Yari ya yi, duk da aikin kuma ya taimaki bayan Allah. Allah ɗaya san bawan Allah da Abdulaziz ya taimaka, taimako kuma taimako mai kyau, kuma ya mai don Allah, sannan kuma ya zo a siyasance ya taimake su. Idan ka hito wurin shi, ka zo wurin Dr. Bello Matawallen Maradun, ya yi iyakacin ƙoƙari ne wurin taimakon matasa, ya ɗebi matasa fiye da yadda ba a zato. To mai girma gwamna, ba na ce ka ɗebi matasa ka ba su mukamai ba yadda Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi. Kowa akwai tsarin nashi mulki da kuma yadda yake ganin zai sauke nauyin da a saman kan shi. Duk cikin abubuwan nan da ka fara, mai girma gwamna, babu wuri guda inda matashi yake karuwa. Na zauna da matasa waɗanda sun bi ka duniya sun san su, kuma an yi kamfen da su, sun wahala, sun yi komi, har yanzu babu abin da sun ka samu. Shin mai girma gwamna, yaushe za ka taimake su sannan ka taimaki jama'a da a saman kanka? Yaushe za ka taimaki matasa? Wani shiri ne ka yi, ya mai girma gwamna? Abubuwan nan sun yi nisa. Wannan abu yana taimakawa wurin lalacewar matasanmu ƙanana. Yanzu ga mutane nan babu kowa, ka gani yadda ka san maraya, yadda ka san bayi, haka wasu za su koma, suka koma. Bayan haka, mai girma gwamna, kamar yadda na ce a ɗauko ma rekod da bidiyo na duk yadda an ka yi kamfen ɗinka, ka yi maganganu masu kyau, ka yi bayanai masu kyau. Mu da mun ka san ka tun kahin yanzu, mun yi imani da abin da ka faɗi zai tabbata. Har wanda bai san halinka ba ya yi imani ga da ya ji magana ka za ta tabbata. To amma mai girma gwamna, a ce har an yi waɗannan watanni, wata 5, Mutane na cikin bala'i, babu sassabci. Ba ka ganin abin da Abdulaziz Yari yake yi? Ba gwamna ba ne, bai samun kuɗi ga jihar Zamfara. Lokaci zuwa lokaci ya ɗebi hatsi da abinci ya ba mutane, ya ɗebi kuɗi da abinci ya ba mutane, ya ji wancan bai da lahiya ya taimake shi, ya ji wancan babban mutumi wanda ya kare bai da arziki bai da lahiya ya ɗauki nauyin shi, ya ji wancan ɗan siyasa ya kare ya ɗauki nauyin shi.
Honorable, wani zai ce A shi wannan gwamna na Zamfara, Honorable Dr.
Na'am.
Dauda Lawal, ya sha faɗi cewa jihar Zamfara kusan tun an gare ta yau shekara 26 ko da haukan karagar mulki, yanzu kuma an shiga shekara ta ko in ce ta cika ma shekara 27 yana kan karagar mulki. Ya ce duk wannan tsarin da an ka yi na ɗauki kuɗi a ba mutane, shi an ka yi, amma kuma jihar har yanzu kusan babu wani ci gaba da aka ga da jihar tana samu. Haka ya ga cewa shi zai bullo da tsarin mulki wanda zai sha bamban da waɗancan. Ba ka ganin cewa shi ne ya bullo da shi ya kuma idan an kai hankuri al'ummar jihar Zamfara su kan wani abun, kowa ya dogara da kai ne, ba sai ka dogara da
Abin da nake so ka gane ko kuma duniya ta gane, tsarin shi da yayyo daidai ne na ya yi aiki ya ƙawata gari mu zama a kamar sauran jihohi, tunda an ba mu a baya wannan gehe. To amma cikin wannan tsari zai hidda yadda za a yi taimaki mutane, taimaki al'umma. Shi ho taimako ya zama dole, don su al'umma su sun ka yi shi, su yabbiyan ne ma sun ka zaɓe shi. Ba mun ce ya ɗauki kuɗi ya ba su ba, amma dole ya yi tsarin da za su samu sassabci na rayuwa. Yanzu a ce gidan gwamna babu mai iya shiga gidan gwamna, a ce ba alfarma, gidan gwamnati babu mai iya shiga gidan gwamnati. Mutane duk da suke kusa, manya da ƙanana, a ce an kira gwamna bai, ai dole akwai mutanen da ya kamata ya ɗauki wayarsu, don dole sai an bashi shawara. Za a ga matsala wadda za ta zo da gudu, wace hanya za a bi a ba gwamna shawara? Bai ɗauki waya ba, bai karanta text ba, baka ruga aka gan shi gidan gwamnati, baka ruga aka gan shi gidan shi. Sannan babu wani wanda zaka je ka kai masa sako gare shi.
Ba ka gani ya san waɗannan mutane waɗanda kila ka hana su gan shi?
Na'am.
Idan sun gan shi ba a lalura al'umma suka zo mashi da shi ba, sai dai lura kawunan su.
Ba haka ba ne. Dole cikin haka nan dole yanzu za a bashi labarin wani abu, ai ba dan an gaya mashi labari matsayin na shugaba zai yadda. Dole sai ya aje wasu mutane waɗanda yake bincika, an ce an yi kaza wuri kaza, da gaske ne. Yanzu bari in baka misali. Kaf cikin gwamnatin nan gabaki ɗaya, mutanen da suke kusa ga gwamna wa'anda su addase da sauransu, wasu ba 'yan jihar Zamfara ba ne. Wasu wa'anda jihar Zamfara, wasu daga cikinsu ba su da unhwani ga jama'a. Sannan babu yadda za a yi su sama jama'a, saboda ba su san mulki ba, ba 'yan siyasa ba ne. Kaku akwai matsala. Ya kamata mai girma gwamna ya gayyato ko ya jawo wasu mutane daban waɗanda suka san administrative, suka san mulki, musamman na siyasa, ya aje kusa gare shi. Yanzu ka diba kwamishinonin da aka gare shi, in ka auna su ga baki ɗai, 'yan siyasa waɗanda sun ka san siyasa, waɗanda kusa da jama'a kalilan ne. Wanda ni in ka tambaye ni waɗanda ɗaya zai iya kama, bai in kama mutum biyu uku ba haka da sauransu. Saboda komi mutum zai yi ya faɗi gaskiya ya adalci cikinta. In ka ɗauki Wadato Ma Dawaki, ka ɗauki Abdulrahman Tumbido, ɗan siyasa ne shi ma ya saba da mutane. In ka ɗauki Ahmad Yandi, ɗan siyasa ne, yana kusa ga mutane, ya saba da mutane. Amma sauran wa? Sannan kwamishinonin ya kamata su ma a ba su dama. In sun ka samu dama, ba a wai a ba su dama su sace kuɗin mutane, a ba su dama ta tsare-tsare ga ofisoshinsu yadda tsari yake na mulki don su taimaki al'umma. Mu muna ji abin da ake faɗa cikin gari. Dole ne mu hito mu haɗi abin da muke ji cikin gari, mu yi nazari ga abin da muke ji, mu hankalta mu gani shin haka ne abin da ake faɗi. To dole ne ko ba komi, tun da 'yan Gusau muke, ɗan uwanmu ne, Bare akwai sanayya, akwai mutunci, sannan shugaba ne, uba ne, dole mu hito mu gaya mai gaskiya.
Yanzu, honorable, daga ƙarshe, idan za a ce ka haɗu da shi Dr.
Na'am. Na'am.
Dauda Lawal a halin yanzu, ya baka minti guda,
Na'am. Na'am. Na'am.
wace shawara za ka ba shi?
Shawarar da zan bashi guda biyu ce. Babban ni abin da ka damuna, matsalar matasa. Babu abin da gwamnati ka yi na taimakon matasa ko al'umma.
Akwai shiri ko da ɗauko da shi na tallafa masu, wanda an ƙaddamar da shirin kusan wata 1 ko wata 2 da na wuce.
To kai da ɗan jarida, gaya mana ina an kai tallafin. Gaya mani yanzu, bari in tambaye ka, tallafin da aka yi kowace jiha wanda gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi biliyan 5 5, duk abin da an kai jihohi haka an kai jihar Zamfara?
Aiko ina ganin kusan hiyar wata guda mun ga lokacin da aka ƙaddamar da shi a
Ba na ce ba a ƙaddamar ba. Yanzu ba tallafi ba ne an ka ce an bayar? Kai ɗan jarida ne, yadda an kai wasu jihohi haka aka yi wa ga jihar?
To a kowace jiha da tsarin da ta bullo da shi gudanar da alawar.
Ina ya kamata tallahin ya yi kasa, ya yi armashi da sauransu irin jihar Zamfara saboda talaucin da muke ciki? Tambayar ka na kai, kada ka sa an yi.
To ai
Ni na sa an yi na local government shidda da aka fara yi ba, amma yadda an ka yi shi haka an kai.
Idan na fahimce ka dai, ba kowa samu tallafin ba.
A'a, kowan ga abincin da Abdulaziz ya riƙa bayarwa, ni kowa san ne ya san Abubakar Sayyadi ya san bani tare da Abdulaziz Yari, bani tare da tahiya ta yi, bani cikin sha'ani ne, amma dole ka faɗi gaskiya. Ina faɗin gaskiya bisa ga yadda yake. Duk an ka ce yana rabo, in mun ka ce mu buga local government da yadda sai mun ji ya isa inda aka so ya isa, shi da ba gwamnati ba. To ka gwamnati ya kamata ta yi abin da ya hina shi don ta yi shi karhi, ita adda mulki da iko ga hannunta.
Ba ka ganin cewa shi nashi ya shahi wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane ne waɗanda su ɗaya ka ba shi sa za a yi?
Ba ɗaiɗaiku ba ne.
Kowace local government.
Ba ɗaiɗaiku ba ne. A hirar da na ta yi da kai can baya da so da dama, ka san bani tare da Abdulaziz Yari, amma baya rabo a ce ɗaiɗaiku. Duk rabon da ya billahi lazi sai ya kai ga mutane. Yau zan zo wurinka, sai da na ta nan janari na ga yadda aka ba da masara, na tabbatar yana kaiwa inda aka so a kai abin.
A fahimtar ka, ɓangaren gwamnati nan ka samu matsalar?
To wannan matsala taka iya yiwuwa ga kwamiti ne wanda gwamnati ta naɗa don isar da wannan. Ya kamata mai girma gwamna ya yi diba, ya yi bincike kan wannan hanyoyi da ake bi ana rabar da abubuwa. Bayan wannan, mai girma gwamna ina roƙon shi ya kai agajin gaggawa asibitocinmu. Mutane suna cikin yanayi. Mutane sai ka ga mutum an kai shi kamar ya mutu, a rubuta maganin 1,000, 2,000, babu shi. Ya taimaka, ya dibi Allah, ya kai agajin gaggawa wannan ɓangare. Sannan ina roƙon shi ya diba, kamar da na kira da farko, ya gaggauta da hanzari na neman waɗannan gwamnoni, tsohon gwamnoni, sannan ya gaggauta wurin biɗo hanyoyin da zai taimaki bayan Allah matasa.
Muna godiya, honorable.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.